Yau kuma taro aka gayyace ni na mawaƙa, na yi wanka na ɗan yi gayina, kun san celebrity. Na kama hanya zuwa bakin titi domin na nemi abun hawa da zan je. Kwatsam sai na ci karo da wata baiwar Allah da jariri a hannunta, ga kuma jaka mai alamar Ghana Must Go. Ta tara a daidaita sahu suna magana. Ina isowa inda suke sai ta yi min magana, ta ce, "Bawan Allah, don Allah taimaka ka riƙe min jaririn nan, idan na shiga a daidaita sai ka miƙa min shi, saboda kayan ya mun yawa." Ban yi wani tunani ba, na ce ba komai, kawo shi. Na karɓe shi, na fara masa wasa, kun sani da son yara. Baiwar Allah nan ta shiga cikin a daidaita sahu. Me zan gani kafin ankara shigar take da wuya. Dan a daidaita sahun nan ya ja mashin ɗin shi da gudu suka tafi suka bar ni da jinjiri a hannuna. Na rasa ya zan yi, na yi alaman kamar zan bi su da gudu kuma ga yaro a hannuna. Sai na dawo wajen wannan jaka, hankali na a tashi. Na duba cikin jaka domin ga menene a ciki. Aiko sai na ga tsummo kara ne kawai aka shishirya a ciki, ga kuma wata wasiƙa a ajiye a ciki. Cikin sanyin jiki na ɗauki wannan wasiƙa na fara karantawa, sai na ga an rubuta, "Wannan yaro da kake gani ba ta hanyar aure aka same shi ba. Na haɗu da tsangwama da cin mutunci a dangina da 'yan anguwa. Hakan yasa na yanke shawarin ba da shi ga wani. Ina kyautata zaton hannun mutumin kirki zai faɗa, don haka ka kula mun da shi. Idan ya girma wata rana za mu haɗu. Na gode." Nan da nan hankali na ya tashi, na rasa me ke mun daɗi. To shin 'yan uwa, me kuke tunani? In jefar da yaron nan ne nima in yi tafiya ta, ko kuma in ɗauke shi in kai shi gidan reno, ko kuma in kai shi gidana?